بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, mu zama masu adalci, musamman matasa masu shiga social media suna bayani akan abin da ya shafi ƙasarsu. Kuna da dama ku yi bayanai akan ƙasarku, ku yi bayanai akan abin da ya shafi sha'anin jagorancin ƙasarku, kuna da wannan damar. Amma ku zama masu tunani, ba komai ba ne kuka ji wani ya soke kuma ku zo ku ce za ku soke. Idan mutum ya fito da wani abu na suka ko na yabo, to ku tsaya ku auna ku gani, shin abun haka yake ko ba haka yake ba. Maganganunku a social media suna tasiri, kuma Allah ne tabaraka ta'ala ya ga dama ya sa su yi tasiri domin zamanin ta ne. Abin da ke so in ce shine, mai girma ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Mutawallen Maradun, shugaban ƙasa ne sukutun da guda ya kira shi ya ce maza ya je an so 'yan matan nan. Kuma Allah tabaraka ta'ala ya sa ya je, kuma Allah tabaraka ta'ala ya bashi nasara, kuma aka anso 'yan matan nan. Shin don Allah, don girman Allah, in dai maganar da kake yi kana yi ne don 'yancin ɗan adam ko kuma don 'yan ƙasarka, shin me na suka akan wannan aiki? Illa kawai ka ce Allah tabaraka ta'ala ya sa abin ya ɗore ya ci gaba, cewa a kai har inda gaba ɗaya ma a daina ma kwasa 'yan matan gaba ɗaya. Bari in tambaye ka, ya kai matashi mai magana akan sha'anin tsaro, ko mai magana akan sha'anin Mutawalli ko Shehu Buba ko Ribadu ko Malam Musa Asadu Sunna ko Dr. Gumi ko wani wanda yake dai yana da wato damuwa da abin da ke faruwa, yana magana ko yana yin aiki a aikace don samun nasarar al'ummar musulmi arewa, ko waye shi kake magana akan su, don Allah in kai ne aka kama, ko matarka ko ɗiyarka ko mahaifinka ko dukan ku aka kama ku, shin dan Allah kuna son sojoji da su je su karɓo ku da ƙarhi, ko ku waɗanda za su iya yin sulhi su karɓo ku kuke so a lokacin? Wani aiki su wani irin ma'aikata kuke buƙata a lokacin? Ku yi adalci fa. Ba za ka iya hana kowa faɗa albarkacin bakin shi ba, amma nan a duba a yi adalci. Idan kai ne aka kama, ko ɗiyarka ko matarka ko dukan ku gaba ɗaya da mahaifinka da kowa, ko wani wanda yake taimakonka, shin kana son wani a lokacin da kake neman ka ga cewa ka hito cikin wannan kangi, an kwance ka daga sarka, an kawo ka gidanka, wani irin ma'aikaci kake buƙata daga cikin jami'an tsaro? Wanda zai yi da ƙarhi ya kwato ka da ƙarhi kake buƙata, ko wanda zai yi masalaha a samu a karɓo ka? Tsakaninka da Allah, faɗi gaskiya. Annabi ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ka ba zai zama tabbataccen imani ba sai ka so abin da kake so ma kanka, ka so shi ga dan uwanka. Yanzu ƴan matan nan da aka je aka anso, tsakaninku da Allah, masu maganganu akan sha'anin mai girma minista, tsakaninku da Allah, inda da ƙarfi za a je a karɓo su, suna karɓuwa? Kuna da wani technology ko wani strategy wanda za a iya karɓo yaran da ƙarfin tsiya? Idan wa'innan yaran za a iya karɓo su da ƙarfin tsiya, me yasa Isra'ila bata je ta karɓo Yahudawa ba da suke hannun Hamas da ƙarfin tsiya? Ba kwa tunani a rayuwarku ku lura cewa al'amurra fa suna tafiya da yadda hali ya bayar? Lamari na tafiya da yadda hali ya bayar ne. Ni abin nake kira ga matasa, Duk lokacin za ka yi wata magana, to ka yi magana take ta gaskiya ce kuma za ta amfani al'umma, ba ka zo ana tuƙa kana warwarewa ba. Jagorancin nan musiba ce, jagorancin nan musiba ce. Duk wani wanda kake tsammanin zai maka wani abun kirki, wallahi ba lalle ba ne ya maka. Kuma wannan da ka rena ɗin, wallahi ba lalle ba ne idan ya kau, wani idan ya zo ya maka abin da kake so. Wallahi hasala ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗa game da sha'anin jagoranci, duk wani wanda ya wuce, wanda zai biyo baya sai ga ya fi muni. Kuma wannan hadisi yana nan, sai ga cewa kila wancan yana da muni a wuri kaza, amma wannan shi nashi muni kuma ya fi wancan muni akan kaza. Ku kalli yadda muke da tun daga Sani Abacha muke zagin shugabanninmu, tun daga Sani Abacha, tun daga Janar Sani Abacha muke zagin shugabanni. Kai, tun daga Shagari ake zagin shugabanni, tun daga Shagari muke zagin shugabanni, har aka zo Murtala, har aka zo, har aka zo, har aka zo, har aka kawo inda muke a yau. Zagin me ya amfana muna? Ba wanda ya hana a wa shugabanni nasiha idan an ga sun yi kuskure, babu shi, domin asali daga cikin asalan addinin Musulunci. Kuma ko mutum ya ce ba za a yi ba, zai dawo tara zai ce eh, za a yi, kuma shi ɗin ma yana yi in ya tashi yi. Amma dai a san abin da zai amfana da al'umma. Wanda ya tashi ya taimaka ƙoƙari, to don Allah ku daina kushe shi. Wallahi tallahi kuna iya samun matsala. Mu dai mun goyi bayan idan aka kama wani, Allah ya taimake mu a karɓo shi. Fatan mu shine ma a daina kamawa din, shugabannin su yi amfani da dubara. Idan har aka zo aka yi sulhi, to ya zama sulhin ya amfanar. A yi ƙoƙari waɗanda aka sulhunta ɗin nan a shiga a karantar da su, a shigo da su cikin jama'a, a yi musu abubuwan suke buƙata a cikin dazuzzukan. Sa'an nan a ɗauko 'ya'yansu a sassa cikin ainihin gari su yi karatatuka, mazansu da matansu, a yamutsa su a cikin al'umma. Wannan shine zai kawo mana sauƙi in Allah jalla jalaluhu ya yarda. Muna fatan Allah tabaraka ta'ala ya taimaki shugabanninmu, ya ba mu ikon yin biyayya a gare su, kuma ya ba mu ikon gaya musu gaskiya, kuma ya ba mu ikon ɗaukan mataki don maganin matsalolin nan gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.